والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai tarin albarka, rana ta Juma'a, wacce yau muna 19 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Satumba, watan tara kenan na miladiya 2022. Cikin wannan halka mai suna kyakkyawa abun koyi, Sayyidina Rasulullahi kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon koyi cikin lamarinsa alaihi salatu wassalam. Cikin wannan littafi na Nurul Yaqin za mu tashi a cikin maganar tabshirul Injili, cewa bisharar da Injila ta yi, ma'ana Injili Isa fihi bana khisalu wa Injili Isa fihi bana khisaluhu, kamar yadda Maulana Shehul Islam yake faɗa a cikin wani baiti nasa, yana cewa a cikin Injilar Annabi Isa alayhi salam ɗabi'un manzon Allah da sufofinsa sun fito. To haka dukkanin littattafai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar kafin zuwan manzon Allah. Karatu da ya gabata mun yi magana dangane da abin da Attaura ta kakkawo na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba don komai ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattara annabawa da manzanni tun a alamun zarri, kamar yadda Alƙur'ani ya yi bayani a cikin suratu Ali Imrana aya ta 81 zuwa aya ta 82. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattara annabawa ya riƙe alƙawura gare su. Allah yake gaya manzo Allah cewa tuna lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawuran annabawa, ma'ana Allah ya tattaro annabawa a alamu zarri, zai yi alƙawari da su na cewa za su zama mataimakan manzan Allah. A ƙaddare idan da manzan Allah ya same su suna zartar da annabtarsu, to annabi yana bayyana sun zama sahabban annabi, sun zama mataimaka annabi. Sai da kowane annabi iya yarda da haka sannan aka aiko shi. Shine abin da wannan aya take faɗa, ko ayoyi guda biyu na 81 zuwa ta 82 a cikin suratu Ali Imran. Tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa, abin da Allah ya ce, yayin da na ba ku littafi da kuma annabta, kuna cikin zartar da annabtan nan taku da hukunce-hukuncen littattafan nan naku, kaɗan sai ga gagarumin manzo ya zo muku, shine thumma ja'akum rasulun, sannan wani gagarumin manzo, annabin nan annabi Muhammadu ya zo muku, kuma kuka gane shine din ake nufi, musaddiqul lima ma'akum, wanda shi wannan annabi mai gaskatawa ne da abin da yake hannunku na littattafan da aka ba ku, shi kun gane shi ne ya zo. La tu'minunna bihi, tabbas za ku yi imani da shi. Annaba sai sun yarda da wannan, za ku yi imani da shi. Wala tansurunnahu, kuma za ku zama mataimakansa, ansaru, su ake zama ansaru, kamar yadda mutanen Madina suka zama ansaru Rasulullahi. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu annabawa kaf ɗinsu ko ɗaiɗaikunsu, ko wannan su daga ciki sai ya zama mai taimakon manzon Allah. Za ku taimake shi. Mai annabawa suka faɗa kamar yadda Alƙur'ani ya nassanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kun yi furici akan haka. Allah ya ce kwa yi furici, kwa yi sayinin, za ku yadda da wannan yarjejeniya, ku riki wannan isu, wa akhadtum ala dhalikum isri, ku riki wannan nauyin al'amari. Dan isri ɗin nan wato nauyin alƙawarin Allah. Wa menene nauyin alƙawarin Allah? Manzon Allah. Akwai isru mai irin wannan suffa, wato nauye-nauye takalifu da aka baiwa al'ummatan annabawa kafin mu zo. To da manzon Allah ya zo, Mu sai aka sauke mana waɗannan isiru na nauye-nauyen takalifu, nauye-nauyen takalifu na shari'a an sauƙaƙe mana, amma isuru na nauyin annabi da biyayya ga annabi, babu waige, babu son zuciya, ka bi annabi sak, to wannan Allah baya ɗan ƙafa akan wannan. Dan akan wannan Allah ya alƙawari da annabawa. Sai kun riƙi wannan isiri ɗin, nauyin alƙawari na me annabawa suka faɗa? Qalu, suka ce a ƙarona Allah, mun tabbatar in annabi Muhammad ya zo, wallahi mun zama sahabbansa, mun zama mataimakansa, za mu taimake shi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, wato ƙala Allah ya ce fashahadu, to yanzu ni ma ku shaida, wa ana ma'akum min shahidi, ina nan tare da ku da masu shaidawa cewa kun yarda annabi Muhammad ya fi ku, in ya zo ya same ku za ku zama sahabbansa, ni ma na shaida. Aya ta gaba Allah ya ce to faman tawalla ba'da zalika, wanda ya juya baya bayan wannan alƙawari. Wannan a zahiri da annabawa ake, amma haƙiƙan lamari ga al'umman manzan Allah ake. Duk mutumin da ya zo a cikin al'umman manzan Allah ya juya baya, to yana daga cikin fasikai. Kuma haka Allah ya ga annabawa, faman tawalla ba'da zalika, wanda ya juya baya bayan wannan alƙawari da aka yi na cewa zai sallama annabi 100%, wanda ya juya baya, fa ulaika, irin waɗanda suka juya baya ɗin nan, humul fasiquna, su ne masu kangarewa, masu fita daga da'irar biyayyar Allah. Su ku annabawa masumai ne, ba sa sabo, manzanni masumai ne. Saboda haka da mu ake, mu al'umma manzo Allah da muka tsinci kanmu a cikin wannan falala da albarka da daraja, kada wani abu ya baka sha'awa ba koyarwar manzo Allah ba, kada wata rayuwa ta baka sha'awa ba rayuwar da manzo Allah ya koyar ba. Shine abin da wannan aya take nufi, ko da na ayoyi guda biyu suke nufi. To wannan bishara da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabawa, kowane annabi manzo idan ya zo a cikin al'ummarsa sai ya ba su labarin shi fa sharar fage ya zo, shi annabi ne amma ɗan sharar fage, mai gayya mai aiki yana nan tafe, shine sayyidina Rasulullah na Muhammadu kenan. Ya lamarin yake? Shine mai wannan littafi na Nurul Yaqin yake cewa bashara Isa alaihi salamu qaumahu fil injili. Annabi Isa alaihi salam ya baiwa al'ummarsa bishara a cikin Injila, littafin Annabi Isa kenan, bil Fariq Walid, da wani gagarumin jagora da za a yi sunansa Fariq Walid. Sunan manzon Allah ne, sunan manzon Allah ne Fariq Walid. Irin su Munhaminna sunan manzon Allah ne, irin su Himdaya sunan manzon Allah ne. Wa ma'anahu, ma'anar Fariq Walid ɗin nan, qaribin min Muhammadin, fassararsa daidai take kusa da fassarar sunan nan na mimun da hawun da mimun da dalun, Muhammadun kenan. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bayna al hajar. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi daha sammahu. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake waƙe manzo Allah. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi daha sammahu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
To na ba da ku ai amshin alburda kuka kawo, amma dai duk haɗe ai Muhammad al-Mustafa ne. Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullal adaya wa adnahu wa alahu.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل العدايا وعدناه وعلاه.
Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi ta sammahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العدايا وعدناه وعلاه.
Daɗi ina daɗi gidan shan wati ya ni Usman. Eh, maulidin annabi kenan. Gashi nan ya to. Eh, Allah ya kama lafiya. Allah ya ba mu ikon abin da za mu manzo Allah hidima da jikinmu da dukiyarmu. Kaji wannan suna na fara gale suna ne wanda fasararsa ta yi kusa da sunan Muhammad au Ahmad ko kuma Ahmadu. Wa yusaddiquhu fil Qur'ani qaulullahi ta'ala fi surati as-Saff. Wannan suna da Annabi Isa ya yi bayaninsa a cikin Injila da Allah ya gaya masa, wannan kaulin Allah a cikin suratul Saffi tana tabbatar da wannan kauli.
Me Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Saff dangane da abin da Annabi Isa alayhi salam ya ga al'ummarsa? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh qala Isa ibn Maryama, tuna lokacin da Annabi Isa dan Maryam fa ya faɗa, me ya gaya wa al'ummarsa? Yace ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, wato jikoki na Annabi Yaqubu kenan. Annabi Isa ya ce inni rasulullahi ilaikum, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya, kuma na zo ba in sarefantar da abin da ya zo kafin ni ba. Ma'ana su hakkin annabawa su gaskata abin da ya to tun daga farko. To haka ake son wato mai biyayya na gaskiya ya zamana yana da biyayya ga magabata, yana mai gaskata magabata ba ƙaryata magabata ba. Su annabawa sun gaskata magabatansu, shine abin da ya ce musaddaqan lima bayna yadayya, ni mai gaskatawa ne da annabawa da littattafan da suka zo kafin ni. Kaman wani littafi ne na kusa da kai Annabi Isa? Alqur'ani sai ce mina taurati, abin da duk attaura ta zo da shi ne mai gaskatawa ne. Na gaskata Annabi Musa, na gaskata annabtarsa, na gaskata risalarsa, na gaskata wato kasancewarsa kalimullah, na gaskata kasancewarsa ainihin wato daga cikin ulul azmi. Musaddiqan lima bayna min at-taurati, daga at-taura. Kuma in gaya muku wa mubashiran, ni kasancewa ta in ne muku bishara, ni mai bishara ne bi rasulin, da wani gagarumin manzo da zai zo bayan ni. Tunda a can baya ce inni rasulullah, kaga Annabi Isa ma'aikin Allah ne. Yace amma fa wa mubashiran bi rasulin, ni mai ba da bishara ne ga wani gagarumin manzo, shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, Muhammadu rasulullah kenan. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di, ina mai ba ku bishara ko na gagarumin manzo da zai zo bayan na kau, ismuhu Ahmad, Muhammadun Ahmadu. Eh, manzon Allah kenan, shine sunansa Ahmadu. Haka karatun ya zo a cikin suratul Safi a cikin aya ta 6. Wa kada wasafa al-masihu sayyid al-farqalita, haqiqa Annabi Isa al-Masihu ya siffanta, ya wasafa wannan da ya kira farqale bi ausafin, da siffofi, manya-manyan siffofi, wanda waɗannan siffofin la tantabiqu illa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan siffofin ba za su hau su dace da kowa ba sai ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan siffofin daga Annabi Muhammad suka dace. Fa qala, mai Annabi Isa ya faɗa na waɗannan siffofi na annabin da zai zo ƙarshen zamani mai suna Ahmadu? Yace innahu yuwabbihu alama. Shi wannan annabi fara qalid idan ya zo zai kurustar da halitta kaf, halitta da take barna take sako, annabi zai zo ya sakatar da ita, ma'ana ya kawo hujjar da take ragargaza dukkanin ƙarya. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa bal naqsum bil haqqi ala al-batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq walakum al-waylu mimma tasifun. To irin waɗannan sufofi da manzo Allah ya zo ya dinga bayani, Annabi Isa daman ya ce innahu yuwabbiqul alama ala khati'atihi, zai kurustar da duniya. In an ce alama a nan duniya, kafirai masu shirka. Shi manzo Allah ya zo a lokacin da duniya cikin duhu ne da zalunci, kamar yadda Shehul Islam yake cewa ba da wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa sharaqatil arjabi dal'at ahmadi. Ai baitin Shehul Islam ne a cikin wasu lura. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
Alaihi salatu llahi thumma salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
بدا وبقاء الأرض ظلم وظلمة فأشرقت الأرجاء بطلعة أحمدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
To baitin nan Shehul Islam ta yi ba da, manzo Allah ya bayyana.
A lokacin da wa biqa'ul ardi, sasannin gurare na duniya, shine biqa'ul ardi, sasannin gurare na duniya, zulmun, zalunci ne kadai, wa zulmatun, da duhu, az-zulmu zulmatun da manzo Allah ya ce. To a lokacin da manzo Allah ya bayyana, duniya duhu ne da zalunci. Fa asharaqatil arja, sai sasanni suka ɗau haske falau falau bi tal'ati ahmadi, da bullowar manzan Allah, shine nurul haqqi ai. Saboda haka Annabi Isa alayhi salam a nan aka yi faɗa shi ma, innahu yuwabbiqul alama ala fadi'atihi wa annahu yu'allimuhum jami'al haqqi. Annabin nan da zai zo mai suna fa fara gare zai sanar da duniya wato tattaran gaskiya gaba ɗaya. Kaga wallazi arsala rasulahu bil huda bil haqqi, kamar yadda yake cewa yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim, muke so mu kawo, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. To annabi ne ya zo sanar da duniya gaskiya, ya tsarkake su. Kuma Annabi Isa ya ci gaba da faɗin siffar annabi, li'annahu laysa yantiqu min indihi, baya faɗar magana dan karan kansa, ta karan kansa, duk abin da ya faɗa Allah ne. Kaga Alqur'ani haka ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ko qul inna ma unzirukum bil wahyi, qul inna ma unzirukum bil wahyi. Shi annabi baya faɗa ta gaban kansa, duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa. To Annabi Isa ne ya faɗi wannan kafin zuwan manzon Allah. Shi Annabi Isa annabi ne, manzo ne daga Allah, kuma ruhi ne na Allah. Kamar yadda Annabi Isa yake kalma ta Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim yake wato Khalilullahi, duka waɗannan annabawa ne manzanni ulul azmi yardaddu. Sai dai idan Annabi Muhammad ya bayyana, to shikenan addinin Annabi Muhammad shine addini. Saboda haka ya ce innahu shi li'annahu, domin shi wannan annabi laysa yantiqu min indihi, baya furci daga karan kansa, bal yatakallamu bi kulli ma yasma'u, bari dai yana faɗa ne, yana magana ne da abin da duk ya ji daga wa? Daga Allah. Wa hadha ma warada fil Qur'an al-Karim fi surati an-Najm. Malami wannan littafi ce, to kaga abin da Annabi Isa ɗin nan ya faɗa, haka ma Alqur'ani ya tabbata. Haka ya zo a cikin suratul Najmi, Allah ya tsarkake manzo Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Annabi baya yin firici akan san zuciya, duk abin da annabi ya faɗa daidai ne. Saboda haka shi sa mutum ba zai imani ba sai ya sallama wa annabi duka, sai ka sallama annabi gaba ɗayanka. In huwa illa wahayin yuha, bari dai sai in wahayi ne aka yi masa wahayi. Anan al'ummar manzo Allah, abin da muke kira gare mu gaba ɗaya, mu sallama annabi. Duk abin da kaji an ce annabi ya faɗa ya inganta, wannan abin baka da ta cewa sai biyayya, ko ka gane abin ko baka gane ba, ko yayi ma daidai ko bai ma daidai ba. Saboda fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To da haka annabi baya son zuciya. Ita son zuciya hawa ɗin nan kala biyu ce, akwai yardajjiya, akwai wadda take haramtacciya. Mutum ya bi son zuciya abin da yake ba gaskiya ba ne, wannan haramun ne. Amma soyayyar zuciya kuma ta bi annabi, abin da ake nema kenan. Saboda ya faɗa hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai imani ba har sai soyayyar zuciyarsa ta zama mai biyayya akan abin da na zo da shi. Shehu Salama ya kawo wannan har guda, yana cewa hawal Mustafa al-Muqtari halaka murmari wa kulli wa juz'i wa sirri wa mazahari. To san zuciya na haramun annabi bai baya cikin sa, amma mu mi soyayya ga manzan Allah, wato soyayya mu ta zama bin annabi, ita ce hawayar da jiya. Wa qad warada fi injili Barnaba, ta zo a wato Injila ta Barnaba, wani jagora ne daga cikin Kiristoci, allazi zahara, wanda hukuncin ya bayyana mundu zamanin qaribin, tun zamani nan na kurkusa, wa akfaruhu hajabul jahiliya, amma hijabin jahiliya suka ɓoye wannan abu. Wa zakara isma rasul alaihi salatu wassalam, a ciki ya ambaci sunan manzon Allah karara. Abinda ake nufi, waɗanda suke da'awar suna da wani addini a yanzu ba samawiye, suke da'awar yana ci, Wannan addinin Annabi Muhammad shine ke ci yanzu. Yahudanci gaskiya ne, amma kafin zuwan Annabi Isa. Eh, ƙwarai da gaske. Harkar Kiristanci gaskiya ne kafin zuwan manzan Allah. Duk addini ne daga Allah, amma yanzu addini wanda yake kan ganiyarsa, wanda ludayinsa yake kan dawo, wanda gwamnatinsa take aiki, shine addinin Musulunci. Inna dina inda la islam. Yawa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbala minhu wa huwa bil akhirati min al-khasirin. Addinan duk na Allah ne, zaka ji suna Allah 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 ƙwarai. Amma yanda abin yake, annabawa ake turowa da sabon canjin shari'o'i. To wanda aka turo a ƙarshe, wanda shari'a sai ita ce mustamirra ila yawmil qiyamati, ita ce shari'ar Annabi Muhammad. Amma kowane addini ba sama wuye, in an karanta littafin za a ji sunan Allah a ciki ƙwarai da gaske. Ai kaman kuɗi ne na ƙasa. Yanzu kaman kuɗin Najeriya, ai akwai tsohuwar naira, akwai tsohuwar naira 20, akwai tsohuwar naira kaza, da kuɗaɗen da aka yi a tun baya. Za a ga a jiki akwai hoton dokuna da shaho. Za a ga akwai Central Bank of Nigeria, CBN, amma an canja, gwamnati sai ta canja sabon kuɗi, sai a samu gwamnan banki sai ya sayinin ya tauki. Yanzu wannan kuɗin da yake gudana a yanzu shine wanda ya halatta ka je kasuwa ka miƙa a baka abin sayarwa. Amma da za ka ɗauko tsohon ka je kasuwa ka miƙa, a ce ai wannan an daina, ya sai ce ba na Najeriya ba ne ne, to na Najeriya ne mana. Ga ma gwamnan bankin da ya sa a lokacin wane ne. Kaga duk abin da yake jikin na yana akwai a can, amma wancan doka ta ce a tsaya haka. To haka matsayin addinin Musulunci. Saboda haka shi hatta Kiristoci da Yahudawa ba a kira su ma kafirai. Ahlul kitabi Allah ke gaya musu. Ya ahlul kitabi, ya ahlul kitabi, ya koma abota littattafai. Ma'ana an girmama su, an ba su littattafai kafin zuwan manzon Allah. To amma annabi ya riga ya zo. Yanzu dai sabilu salami fittifa isra'i shine ƙarshen magana ko? Ayyau da salami aka yi gaya ma. Yace sabilu salami fittifa isra'ihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Tafarkin zaman lafiya cikin lafiya yana cikin bin tafarkin manzon Allah. Eh, sabilu salamin, hanyar zaman lafiya, fittifa isra'i yana nan bin cikin tafarkin manzon Allah. Huwa al-babu lil maula. Annabi Muhammad shine ƙofar Allah, wa laysa siwahu. Ba wata hanya, duk inda mutum ya bi, duk wayansa, duk zagaye zagayensa, in bai zo wa Allah ta hannun annabi ba, mutum ba zai sha ba. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu, Allah ya bar mu istigraki cikin ƙaunar annabi da bibiya gare shi. Allah ya bar mu cikin wannan sunna ta annabi. Kuma Allah ya raba mu da son zuciya. Domin wannan son zuciya a shi ke taka rawa a cikin al'ummar manzon Allah. Son zuciya, neman duniya, mutum ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi faɗin Allah, ya ƙi faɗin manzon Allah saboda duniya kawai. Kuma wannan son duniya ya yi katutu, ba ga maza ba, ba ga mata ba, ba ga yara ba, ba ga manya ba, ba ga na birni ba, ba ga na karkara ba. Son zuciya, Allah ya raba mu da son zuciya. Wato son zuciyar nan za ka ga kamar yanzu ana shigaltuwa a ta zagin shugabanni shugabanni. Mai zagin shugabanni din shi a matsayin sa talaka, da za a ba shi wani jagoranci shi ma sai gane mai son zuciyar ne shi ma, ashe shi ma samu ne bai ba. San zuciya, a duk inda kake tunanin za a samu rashin son zuciya, sai kash sai ka je ka samu son zuciya kuma a ciki. Ai masu budawa su gani, masu cewa Allah ya ce, annabi ya ce, su ya kamata ce sun samu zarkwata. Amma lokaci a cikin masallaci ma kansa shi ake son zuciyar nan. To in an samu wannan kuma ai kaga gobara daga kogi magani sai dai kuma daga Allah. Saboda haka ba za mu ga ci gaba ba wallahi sai mun cire son zuciya. Me son zuciya? Abin da ka san ba haƙƙinka ba ne, akwai mai haƙƙin, baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Ka cire hasada, ka cire taɗiya, ka cire ƙyashi, sai mun cire wannan, mu cire munafunci, mu cire gulma. Duk wanda Allah ya ɗaga ya bashi wani abu, haƙƙin wani ya zo ta hannunka, ka yaƙi son zuciyarka ka bashi. Wannan son yaƙin son zuciya ba shi ne ya fi yaƙi da takobi ba. Ai annabi ya ce raja'ana min al-jihad al-asghari ila al-jihad al-akbari. Mun da daga ƙaramin yaƙi, amma akwai babban yaƙi. Sahabbai wasu an sare su, wasu an musu raunuka. Suka ce wanne ne babban yaƙi? Yace yaƙi da son zuciya. Laysa shadidu man galaba nasa, innama shadidu man galaba nafsahu. Ba mai ƙarfi ba ne wanda ya yaƙi mutane, yaƙin son zuciyarka shine ita ce babbar maƙiyarka. In kana lissafa wasu maƙiyanka na nesa, Baka lissafa son zuciya kaza hawan nafsi fala tattawi wa fituna izhal bila tattawi. Son zuciya shine babban yaki. Allah ya ba mu ikon yakar son zuciyar mu. Barmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya ba mu jagorori na gari alsi wanda za su yi mana adalci, mu kuma duk abin da Allah ya dora mana wanda suna neman adalcin daga gare mu, Allah ya ba mu ikon kamantawa. Yan uwa masu sauraron mu a cikin wannan gidan rediyo na Aminci Rediyo, amintaccen gidan rediyo, lokaci yana kallon mu, abokin aikinmu. A madadin shugaban sashen shirye-shirye Usman Tijjani Abdulkadir da Aminu Haya Tudun Wada wanda yake mana ta'adili, yake mana editing, ni naku Aminu Abubakar Mai Diwani Tudun Wada nake muku ban kwana sai sati na gaba a wata halka mu tara insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.